Balma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kansa ya fasarta hakan, cewa masu imani za su ganin Allah a cikin gidan aljanna bayan ni'ima ta aljanna. Shi da kansa ya fasarta wannan aya. Kamar yadda hadisin Suhaib daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qala, yace: idza dakhala ahlul jannati aljannata yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala. Idan 'yan aljanna suka shiga gidan aljanna, Allah madaukakin sarki zai ce: turiduna shay'an azidukum, shin ko kuna son wani abu in dada muku? Fa yaquluna: alam tubayyid wujuhana, shin Allah madaukakin sarki baka haskaka fuskokin mu ba? Baka haska fuskokin mu ba ya Allah? Ai ka haskaka fuskokin mu, bi ma'ana ka mana ni'ima, ka ba mu duk abin da ya kamata a ba mu. Wa tujannibna an-nar, kuma gashi ka tsare mu daga shiga gidan wuta, mun shiga aljanna. Bi ma'ana suna ganin cewa duk wata ni'ima an gaima yi musu ita, tunda aka haskaka fuskokinsu aka sanya su gidan aljanna kuma aka kare su daga shiga gidan wuta. Qala, yace fa yakshiful hijab, sai Allah ya yaye hijabi tsakankanin shi da bayinsa masu imani, sai su ga Allah madaukakin sarki. Annabi yace fa ma u'tu shay'an ahabba ilaihim min an-nazar ila rabbihim. ‘Yan aljanna ba a taɓa ba su wani abu ba mafi soyuwa a wurinsu sama da ganin Allah Maɗaukakin sarki. Bi ma'ana ganin Allah ya fi kowace ni'ima a cikin gidan aljanna. Thumma tala hadhihi al-aya, sannan annabi ya karanta wannan aya: lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Ni'ima ta gidan aljanna za ta tabbata ga wanda suka kyautata, wa ziyada, za su samu daɗi akan ni'imar gidan aljanna, shine ganin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ayoyi kenan da ke nuna cewa tabbat masu imani za su ga Allah gobe alƙiyama a cikin gidan aljanna. Wannan kuma shine manhaji da aqida ta ahlus sunnati wal jama'a, sabanin mu'tazila, sabanin aljahamiyya, sabanin shi'a ar-rafida da shi'a zaidiyya, sabanin al-ibadiyya, sabanin al-khawarij da makamantansu da suke inkari da musu na cewa za a ganin Allah. Wannan aqida ce batila wadda ke kore ganin Allah duniya da lahira. Ina fata mun.